أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 13 ko 12? Yau 13, yau ɗin muna Litinin, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 3, 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ya ci gaba da ba mu labarin Banu Isra'ila akan sun ce ba za a ƙona su ba, in har ma za a ƙona su wasu ‘yan kwanaki ne taƙaitattu. Allah ya ce, bala, haka yake, za a ƙona su kuma za su dawwama a cikin wuta. Ba su kaɗai ba, من كسب سيئة, duk wanda suka aikata miyagun ayyuka, munanan ayyuka, وأحاطت به خطيئته, sannan miyagun ayyukan suka kewaye mutum, zunubai sun yi masa yawa. فأولئك أصحاب النار. Allah ya ce waɗannan su ne ‘yan wuta, هم فيها خالدون, su masu dawwama ne a cikin wuta. Na.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
نعم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات, waɗanda suka yi imani kuma suka aikata kyawawan ayyuka. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة, waɗannan su ne ‘yan aljanna, هم فيها خالدون, su ma za su dawwama a cikin aljanna. Haka sunnar Allah take a Alƙur'ani, a ba ku labarin ‘yan wuta, sannan a ba ku labarin ‘yan aljanna. A nan Allah ya gaya mana ‘yan wuta za su dawwama a cikin wuta, ya gaya mana ‘yan aljanna za su dawwama a cikin aljanna. Kuma wannan rahama ce ta Ubangiji, idan ba haka ba, shi mumini da ya yi aiki mai kyau, da za a biya shi kowane ƙwayar zarra, kamar yadda Allah ya ce, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Duk wanda ya aikata aiki kwatankwacin ƙwayar zarra, ma'ana komai ƙanƙantarsa na alkhairi, gobe alƙiyama zai gan shi. Haka kuma, ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره, shi ma wanda ya aikata mummunan aiki na sharri kwatankwacin ƙwayar zarra, shi ma zai gan shi. To, Yaya batun dawwama a cikin wuta yake ba fita? Yaya batun dawwama yake a cikin aljanna ba fita? Idan da za a ce shi wanda ya yi miyagun ayyukan nan, mummunan aikinsa ƙwaya ɗaya, a yi masa zunubi da shi shekara 100,000, ai ita lahira abadan ne. To da haka, da haka, da haka, da haka kenan har akwai ranar da zai fita daga cikin wuta kenan ko? Inda da haka za a yi sakamakon. Shi kuma wanda ya yi kyakkyawan aiki ya shiga aljanna, shi ma da za a ce wannan aikin nasa mai kyau kamar ƙwayar zarra, a bashi duk aiki ɗaya da ya yi kwatankwacin ƙwayar zarra, a bashi shekara 100,000, to shi ma da akwai ranar da zai fita daga cikin aljanna. To amma Allah ya duba niyyar mu, niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Ka shiga musulunci kai mumini, da za ka dawwama a duniya ba ran da za ka fita daga addinin musulunci. Sai Allah ya duba wannan niyyar taka, da za ka dawwama a duniya kullum kana nan kai akan musulunci. To saboda haka an duba niyyar ka, to za ka dawwama a cikin aljanna. Kafiri da zai dawwama a duniya yana nan da ƙin musuluncin, ba zai shiga musuluncin ba, sai aka duba niyyarsa, shi ma sai aka dawwamar da shi a cikin wuta. Kamar yadda a wani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku aikinsa ba zai shigar da shi aljanna ba. Aka ce, har kai ya Rasulallahi? Ya ce, har ni, sai idan Allah ya yi mini kube da rahamarsa, ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda haka an duba niyya ne aka dawwama a cikin aljanna. Su ma kafirai an duba niyyarsu sai suka dawwama a cikin wuta. Allah kiyaye mu.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Allah ya ce har yanzu dai ku banu Isra'ila da duk ma mutanen duniya ku tuna wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, yayin da muka ɗauki alƙawarin banu Isra'ila, la ta'buduna illa Allah. Alƙawarin shine wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. La ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, bil walidaini, da iyaye, ihsanan, matuƙar kyautatawa. Wa zil qurba, da ma'abocin kusaci, wal yatama, da marayu, wal masakini, da miskinai, wa qulu lin-nasi husnan, kai kowane mutum ma ku gaya masa kyakkyawar magana, wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sannan sai kuka juya baya, sai ‘yan kaɗan daga cikin ku su suka yadda suka cika alkawari, wa antum mu'ridun, alhali kuna masu ƙaurace alkawarin da muka yi da ku, in ji Allah.
Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila, ku tuna ku banu Isra'ila lokacin da muka yi alkawari da ku, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsanan, kuma ku kyautata wa iyaye mahaifa. A nan a wani guri Allah yana gaya mana in ma ya buluganna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa khafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Idan mutum ya zo ya samu iyayensa ko ɗaya daga cikin mahaifa, Allah ya ce wajibi dole ya kyautata musu, ya girmama su. Fala ta kulla huma uffin, karka ce musu tir, komin ƙanƙantar rashin daɗin magana kar ka gaya musu. Wala tanharhuma, kar ka yi musu tsawa. Wa kulla huma qawlan karima, ka gaya musu magana ta girmamawa. Wa kafir lahuma janaha zulli min rahmati, ka sassauta fiffiken ƙasƙanci na rahama. Wa qul rabbi, ka ce ya Ubangiji, irhamhuma, ka ji kansu, ka ji tausayinsu, ka yi musu rahama, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. A nan Alƙur'ani yana da umarni usul ya kai 15. Akwai na wajibi dole, kamar wa aqimu salata wa atu zaka, wannan dole wajibi ne. Kamar girmama a bin Allah dole ne wannan. Ya halicce ka daga babu, kai musulmi dole ka bauta masa, kar ka haɗa shi da wani abun bauta, dole. A cikin wannan umarni da muka faɗa akwai na dole, akwai mandubi, suna nan da yawa har 15. To amma wannan yana cikin dole. Haka kuma na girmama iyaye, ahsinu bil walidaini ihsanan, hadda masdarinsa. Ku kyautata wa iyaye matuƙar kyautatawa. Amma shi ɗan adam yawanci yakan so kansa da abin da yake ƙasa da shi, bai cika damuwa da abin da yake sama da shi ba. In ba haka ba, ka duba irin ɗawainiyar da iyaye suka yi da mutum, amma sai ya fifita kansa, ya fifita matarsa, ya fifita ‘ya'yansa fiye da mahaifa. Shi sa Ubangiji cikin wannan fala ta kullahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa kafid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ya ce wa qur rabbirhamhuma. Tunda an san a ɓangaren dukiya Allah ya sanya tausayi daga mahaifi zuwa ɗansa, amma tausayi daga ɗa ya koma kan mahaifi, kai wannan ba lallai ba. Sai Allah ya ce to wa qur rabbi, ka ce ya Ubangiji, tunda ba za ka iya ɗaukar dukiya kai musu ɗawainiya ba, irhamhuma, ka tausaya musu, kai musu rahama, kama rabbayani sagira. Allah ba cewa ya maka ƙara ba, da za ka ƙara fiye da abin da suka yi maka ana so. Amma da aka san halinka sai aka ce to roƙa musu Allah, ka kasa ɗaukan dukiyarka ka yi musu ihsani, ka fifita kanka fiye da iyayen, ka fifita matarka fiye da iyayen, ka fifita ‘ya'yanka fiye da iyayen. Allah ya ce to yi musu addu'a. Kuma addu'ar ma ka ce kamar yadda suka rene ni ina yaro, ɗawainiyar da suka yi nan Allah ka yi musu. Haka ma ba kowa ke iya ba. Kuma mun ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin sahabbansa ya kai gargara, yana magagi za a cire ransa. Sai aka zo aka ba shi kalmar shahada, bai karɓa ba. Aka yi, aka yi, bai karɓa ba. Aka je aka gaya wa manzan Allah, manzan Allah sai ya turo sahabbai, ku je ku ba shi kalma. Aka zo aka ba shi kalmar shahada, bai karɓa ba. Aka zo aka gaya wa manzan Allah, bai fa karɓa ba, abu ya girma. Manzan Allah ya tashi da kansa ya je ya ba shi kalma, bai karɓa ba. Ya ce ina matarsa? Aka ce ga ta. Me labari? Ta ce ita ba ta da matsala tsakanin ta shi. Ya ce yana da mahaifiya? Aka ce yana da mahaifiya. To a je a kira mahaifiyarsa, a ce ina kiranta, in ba za ta samu sukunin zuwa ba saboda girma. Manzon Allah sarkin karamci ya ce ni zan zo. A wani ƙaunin aka ce da aka je aka gaya mata, sai ta ce ba za ta zo ba saboda ta riƙe ɗan a zuciya. A wani ƙaunin kuma aka ce da aka ce mata manzon Allah ne, ta ce ai ya fi ƙarfin ya zo. Kirif ta tashi ta taho. Da ta zo, manzon Allah ya tambaye ta menene labari. Ta ce ya fifita matarsa a kaina. To ki yafe masa. Ta ce ba za ta iya ba. Manzon Allah yayyayi ta yafe, ta ce ba za ta iya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, ku je ku kawo itace, ku zo ku gwada wuta, a ɗauke shi a jefa shi ciki. A gabanta tana kallo. Aka je aka kawo itace, aka hura wuta, an cicciɓe shi, ta ce a tsaya, a tsaya, a tsaya. Kaga tausayi daga sama zuwa ƙasa. In dai haka ne, to ta yafi. Sannan tukunna manzon Allah ya ba shi kalma, sannan ya karɓa. To wajibi a girmama iyaye. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka ce ya Ubangiji, irhamhuma, ka ji kansu, ka tausaya musu, ka yi musu rahama, kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni na ɗan ƙanƙani. Inda za ka tuna, ka duba irin yadda ɗanka kake ɗawainiyarsa da yadda mahaifiyarsa take ɗawainiyarsa yana yaro har zuwa girmansa, ka tuna kai ma haka aka yi da kai, wallahi sai ka yi hawaye saboda tausayin iyaye. Ka duba mahaifiya, idan ɗan ba shi da lafiya, wallahi ita ma ba ta da lafiya. Lafiyar ta kalau, amma sakamakon ɗan ba shi da lafiya, ita ma ta zama ba ta da lafiya. Ita kadai tana magana da ɗan da baya magana kamar mahaukaciya. Ko? To, wannan Allah yana haɗa a bauta masa shi kaɗai, kar a yi masa shirka, kar a haɗa shi da wani abokin tarayya. Duk inda ya faɗa ba sa rabuwa da a girmama iyaye. Kamar wa aqimu salata wa atu zakata, ba sa taɓa rabuwa. Haka duk inda Allah ya ce a kaɗaita shi da bauta, in dai zai zo da maganar iyaye su ne lamba wan, ba sa rabuwa. Yanzu ka duba abin da Allah ya lissafa mana. Ya gaya wa banu Isra'ila, kuma ya gaya wa duk mutanen duniya. La ta'buduna illa Allah. Sai ce wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama. Ka duba marayu yadda suke, amma Allah bai kawo su kusa da shi ba sai da ya sa uwa da uba. Kuma saboda zumunta, Allah bai kawo marayun nan kusa ba sai da ya sa zil qurba, ma'abota kusaci, bayan iyaye, ma'abota kusaci, ‘yan uwan zumunta, sannan aka zo da maganar marayu duk yadda take da mahimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini, da ni da mai renon maraya kamar haka muke fil janna, cikin aljanna. Ka duba matsayin maraya. Idan kana so yanzu yanzu ka tafi wuta, ka taɓa maraya.
Idan kana so yanzu yanzu ka tafi aljanna, ka yi masa alheri. Kai, ku duba ku gani, ɗan da yake da uwa da uba, idan za ka shafi kansa, daga goshinsa za ka yi zuwa ƙeya ka sa masa albarka. Idan maraya ne, sai dai daga ƙeya za ka ɗauko ka yo goshi, saboda gashin ya kwanto. Idan kai haka ma kamar ka cutar da shi. Daga ƙeya za ka shafo kansa zuwa gaba, ka sa masa albarka dan kar ma ka cutar da shi. Amma da yake da uwa da uba, dan ka ɗauka daga goshi ka yi baya ba matsala, amma maraya sai daga ƙeya za ka yi goshi, saboda matsayin maraya. Ko mun ji yadda Allah yake gaya mana duk wanda ya ci dukiyarsu zulman, akan zalunci, fa sayasla sa'ira. To amma duk da haka sai da Allah ya gabatar da iyaye, ya gabatar da zumunta, sannan ya gabatar da marayu. To a nan mu duba kuma har yau. Allah ya ce dole ka girmama shi don ya halicce ka, ya samar da kai daga babu akan falalarsa, akan ni'imarsa, ba wani alƙawari da kuka yi shi. Ko? Sannan ya ce dole ka girmama iyayenka, kai musu goma ta alheri, saboda me? Su ne silar zuwa ka duniya. Kuma iyayen nan naka fa, ko da mushrikai, wajibi ka je ka nemo musu abin da za su ci. Kuma iyayen nan naka mushrikai da za su ce su ba za su ci komai ba sai giya da naman alade, wajibinka ka je ka yi ƙodago, ka siyo giyar da kanka, ka je ka siyo naman aladen, ka zo ka dafa, ka sa musu a baki. Amma dama inda za ku samu saɓani, su ce ka sha giyar ko ka ci naman aladen, a nan ne ba za ka yi musu biyayya ba, saboda saɓa wa Allah ne. Amma nemowa naman aladen da nemowa giyar ka kawo musu, wannan dole wajibinka ne ka je ka nemo ka kawo musu. A haka iyaye suke da matsayi da girma. To mun ji ina girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana dole ka yi masa biyayya, ya samar da kai daga babu cikin falalarsa da ni'imarsa. Dole ka yi masa biyayya, kar ka haɗa bautarsa da bautar wani. Mun ji yadda matsayin iyaye yake, don me? Su ne silar zuwanka duniya. Ina janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi kuma shi ne silar zuwa samun addinin ka. Na tabbata kuma duk musulmin kirki, a zo duniya ba addini, to gara ma bai zo duniya ba. Duk mumini salihi, mutumin kirki musulmi, ya wayi gari ya tsinci kansa a duniya amma yana mushriki, ya mutu yana mushriki, na tabbata duk musulmi yana da ƙudurin da ba a haife shi ba da ya fi masa. To ina girma manzon Allah kuma? A kuma gashi Allah yana cewa wato azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ko a wani guri wa azzaruhu wa nasaruhu. To ai Allah ya yi mana kamar bari in ga halinku. Ya ce dole a bautata masa, dole a girmama iyaye, a yi musu alheri. A nan sai ya yi shiru, bai yi magana na manzon Allah ba, kamar bari ga halinku. To ashe wajibinmu girmama manzon Allah. Idan Allah ka yi masa bauta dan ya cancanta ya halicce ka, iyaye ka girmama su, ka kyautata musu dan sun kawo ka duniya, to ina wanda ya baka addini, ya zo da addinin saboda shi ka samu addini? Ashe kenan wajibinka, tilas naka, ka girmama manzon Allah haƙiƙanin girmamawa, ka so shi haƙiƙanin soyayya, kai masa biyayya haƙiƙanin yin biyayya.
Wa zil qurba wal yatama wal masakini, sannan sai miskinai, wa aqimu salata wa atu zaka, sai kuma a tsayar da sallah, a bayar da zakka. Summa tawallaitum, sannan sai kuka ƙaurace, kuka juya baya, wa antum mu'ridun, alhali kuna masu ƙauracewa, kuna masu kaucewa. Na.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Har yanzu Allah yana magana da Banu Isra'ila. Munanan ayyukansu, munanan halayensu, kuma daga ranar Asabar zuwa yau ne kun ga abin da suka yi wa Iran, ko? Har kullum dama a ciki suke. Ɗan Najeriya ne abin mamaki, wanda za ka ga, to yanzu da za ka je kudancin ƙasar nan, arnan arewan ma, arnan kuɗin sun same shi ba za su bar shi ba. Kawai suna ganin kai da musulmi duk ɗaya ne, ba abin da ya dame su. To har gobe, har jibi, har gata, ɗan Najeriya kai ne kake da mutumin da idan ya ganka kai musulmi, shi musulmi, ya ɗauke kansa, ya wuce masallacinka, ya tafi wani masallaci, wai kai menene, ɗan bidi'a ne? Eh? Izala, ɗariƙa, Shi'a, me Kala Kato, wane ne, duk ko kuka sha wahala. Abun mamaki, kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wai kai fa kana son Annabi shine kaɗai laifin da kai. Kana son Manzan Allah shine laifinka. Da an ganka, an ga abokin gaba. To dan Allah, mai wannan aƙidar ya raba shi da Yahudu? Wai kai son Manzan Allah shine laifinka kaɗai, banda wannan baka da wani aibi a wajensa. Ya raba shi da Yahudu? Saboda haka wannan halinsu ne, kuma abun mamaki, kamar yadda muka faɗa, a cikin musulmin ma sun zama akwai su musulmi ne, munafukai ne, Yahudawa ne. In ba haka ba, me laifinka? Soyayyar Manzon Allah, wanda soyayyar wajibi ce, wanda kuma babu wani addini ma kamar san Manzon Allah, babu wata ibada mafi girma kamar san Manzon Allah. To Allah yana cewa, wa idza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawarin ku, la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinanan ƴan uwanku, jininku, wala tukhriju anfusakum min diyarikum, kar ku fitar da ƴan uwanku daga gidaddajinsu. Wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Sannan kuka yadda, kuka karɓa, kuka amsa, wa antum tashhadun, alhali kuna masu shaida akan abin da muka yi alƙawari da ku. Ko? Wannan ya faru tsakanin wasu ƙabilun Madina, Banu Quraiza da Banu Nadir da kuma Ausu da Khazraju. Ausu da Khazraju ƙabilu ne ‘yan asalin Madina, Ansar. Quraiza da Banu Nadir Yahudawa ne, daga Siriya suka zo, sun karanta a littafinsu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a haife shi a garin Makka, zai yi hijira zuwa Madina, don haka suka zo su miƙa wuya. Tsakanin Ausu da Khazraju, ƙabilun nan na Madina, Suna gaba, suna yaƙi, sun yi shekara 120 suna yaƙi. Da Yahudawa suka zo daga Siriya, ƙabilu guda biyu wanda duka Yahudawa ne, da Banu Ƙuraiza da Banu Nadir, sai Banu Ƙuraiza suka haɗa ƙawance da Ausu, sai Banu Nadir suka haɗa ƙawance da Kazraju. Kaga kenan wani ɓangare na Yahudu ya haɗa ƙawance da wani ɓangare na Arab, kamar yadda a can ma wani ɓangare na Yahudu ya haɗa ƙawance da Arab. Ko? To wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jini, wa la tukhrijuna anfusakum, kar ku fitar da ‘yan uwanku daga gidajenku. Wannan yana cikin littafin Attaura. Yahudu wannan sun san shi. To da suka zo tsakanin Ausu da Kazraju ba shiri, ana yaƙi. Idan yaƙi ya faru, Ƙuraiza sai su goyi bayan Ausu su shiga aje a yaƙi. Wa'yancan kuma Banu Nadir sai su shiga cikin Kazraju sai aje a yaƙi. Kaga Yahudu ya yaƙi Yahudu. Sannan kuma wajen rushe gidaje, fitar da su daga gidaje, sai su taimaka. Kaga a Yahudu abin da aka hana shi a littafinsa, kar ya fitar da ɗan uwansa daga gida akan zalunci, ya faru. Wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان. وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. وما الله بغافل عما يعملون.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا وما الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون. ثم أنتم هؤلاء, sannan ga kunan, ha'ula'i ku waɗannan, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kayuwanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da ‘yan uwanku Yahudu daga gidaddajinsu. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان, kuna masu taimakekeniya akan sabon Allah da zalunci. Wa in yatukum usara tufaduhum, idan aka zo da ribatattun Yahudu kuma sai ku haɗa kuɗi sai ku zo ku fanshe shi. Wa huwa muharramun alaikum ikrajuhum, sannan kuma ai fitar da su daga gidaddajinsu a littafin ku haramun ne. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ Shin za ku yi imani da sashin littafi Wa takfuruna bi ba'd, kuma ku kafirce wa sashin littafi. Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum, sakamakon wanda yake aikata irin wannan daga cikin ku bai zamo ba illa khizyun fil hayati dunya, face sai kunya a nan rayuwar duniya. Na'am. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, bayan kun kunyata a nan duniya, yuradduna, za a mayar da ku ila ashaddil azab, zuwa mafi tsananin azaba. To wannan ƙawance da ya kullu, idan aka je aka yi, Yahudu sun yaƙi Yahudu, kuma a littafinsu muharramun alaikum, an haramta musu. Sannan fitar da ‘yan uwansu daga gidaddaji an haramta musu shi ma. To kuma gashi idan aka ribato ba Yahude aka kawo shi kasuwa, kuma sai su haɗa kuɗi sai su zo su fanshe shi. Idan aka tambaye su sai su ce ai wannan ɗin a littafinmu haka yake, an ce mu fanshi ɗan uwanmu. Allah ya ce a fatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ɓangaren zubar da jini kaga sun kafirce masa, ɓangaren fitarwa daga gidaddaji sun kafirce masa, amma ɓangaren fansa sun yi imani, sun yadda da wannan. Idan ka tambaye su sai su ce to ai a littafin su haka yake. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, yuradduna, za a mayar da su ila ashaddil azabi, zuwa mafi tsananin azaba. Wa mallahu bi gafilin amma ya'malun. Allah ba mai bari ba ne game da abin da suke aikatawa. Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, Ausu da Khazraju sai suka yi imani, suka miƙa wuya da manzon Allah. Su kuma Ƙuraiza aka yaƙe su, aka kakkashe su, an kashe da yawa, an kashe ya kai 70,000. Sannan a su a Banu Nadir aka kore su, suka koma Siriyansu. Kaga shi kenan, dama Yahudi ne wayannan, an kakkashe su, wancan an kore su kuma shi kenan.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Allah ya ce أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة, waɗannan su ne wanda suka sayo rayuwar duniya a kan lahira, suka miƙa lahira aka ba su duniya. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب. Allah ya ce gobe alkiyama ba za a sassauta musu yin azaba ba, wala hum yunsarun, gobe alkiyama ba za su samu wanda zai taimake su ba. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوي أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
أفكلما ثم توليتم من بعد ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا، ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ya ce wa laqad atayna Musa al-kitaba, da haƙiƙa wallahi mun baiwa Annabi Musa littafin at-Taura, wa atayna min ba'dihi bir-rusul wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul. Mun bibi Annabi Musa bayansa da manzanni. Annabi Musa Allah ya ba shi littafin Attaura, sannan an bibiye shi da manzanni. Wasu sun ce annabawa bayan Annabi Musa kafin Annabi Isa a tsakanin nan annabawa 70,000. Wasu malaman suka ce a'a, 4,000 ne. Sannan Allah ya ce mun bibiyi daga wannan manzon sai wannan manzon. Wani lokacin kuma akan haɗa manzanni biyu a lokaci guda, kamar Zakariya da Annabi Yahaya an yi su ne a lokaci guda. Wala ina Musa kitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Mun baiwa Annabi Isa ɗan Maryam al-bayyinati, mu'ujizozi. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Sannan mun ƙarfafe shi da rai daga gare mu, shine mala'ika Jibrilu. Annabi Musa da aka bashi littafi, wala qad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul. Annabi Musa, yanda Banu Isra'ila suka bashi wahala, aka yi musu tufana ko wadda fadi'a wal kummala wadda fadi'a waddama ayatin mufassalat. An ba su ayoyi abin rarrabewa saboda wahalhalun da suka baiwa Annabi Musa. An ba shi sanda wacce da ya jefar da ita sai ta koma macijiya. Sannan an ba shi farin hannu da ya cire shi sai yake ƙyalƙyali yadda zai ɗauke maka ido, kuma ba tare da ya cutar da shi ba, idan ya mai da shi shi kenan. An ba shi ayoyi da yawa saboda wahalar da Banu Isra'ila suka ba shi. A nan Allah yana gaya mana shi ma Annabi Isa ɗan Maryam sai aka ba shi ayoyi, anni ji'tukum bi ayatin, na zo muku da ayoyi. Ya zo da warkar da makahon makafi, warkar da mai albaras, tayar da matacce. Shi ne anan Allah yake gaya mana a dunkule, kowa an ba shi littafi kuma da ayoyi a cikin littafi. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم. Yayin da manzo ya zo da abin da zuciyarku ba ta so, fariƙan kazzabu, wani ɓangare daga cikin ku sai su ƙaryata manzon, wa fariƙan yaqtulun ko taqtulun, to wani ɓangaren ma karkashe annabawan suke yi. Yanzu kamar Annabi Zakariya da muka ambace shi, ko jiya mun ambaci kissarsa, dalilin kisansa fa a littafin kamar namu littafin ne, haramun ne ka auri ‘yar, ka auri ƙanwarka ko?
Ka auri ƙanwarka haramun ne. To wata mata kuma matar fajira ce, ba mutumiyar arziki ba ce. Sai wani ɗan uwanta na jini wanda haramun ne su yi aure, take son sa, yake santa. Da ya zo ya tambayi Annabi Zakariya, Annabi Zakariya ya ce masa wannan auren haramun ne, kar a yi shi. Haka yake a littafinsu, haka yake a littafin. Cewar kar a yi, Allah ya hana, wannan shine laifin da ya yi har ya je ya gudu, ya je ƙarƙashin bishiya, bishiyar ta buɗe, ya shiga ciki. Ka duba girman annabta, ta iya tsagewa don annabi, ta ba shi gudunmawa, ta kare shi, ya shiga. Amma su ba su duba wannan abin da ya faru ba, suka zo suka sa zarto suka raba bishiyar gida biyu tare da Zakariya, nan ɓangaren ya faɗi, nan ɓangaren ya faɗi. Annabi Isan da kansa sun yi iya ƙoƙarinsu su shahadantar da shi, Allah ya ɗaga shi zuwa sama ta huɗu. To wannan aikinsu ne har yau har gobe, ayyukansu ne. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana, abin da mu gane ba Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta. Allah ka jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka jikan malumanmu da maluman malumanmu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, musamman jihohinmu na arewa, musamman jihar mu ta Borno. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abin da muka rasa shekaru, Allah ka farfado mana da tattalin arzikin jihar. 'Yan kasuwarmu, Allah ka farfado da tattalin arzikin kasuwancinsu. Makiyaya, Allah ka tsare su a dazukansu da dabbobinsu. Manoma, Allah ka albarkaci nomansu. Masu neman ilimin Alƙur'ani da ilimi da ma na zamani, Allah ka ba su. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu yawo da jinyar, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda suke so su aurar da 'ya'yansu mata, Allah ka ba su maza na gari. Maza ma da suke neman auren, Allah ka ba su mata na gari. Dukkanin dai wanda yake da wata buƙata tasa, Allah ka sani ya kulle a zuciyarsa, Allah ka biya masa. Da waɗanda suka ce mu roƙa musu Allah akan bukatunsu, Allah da namu da nasu a tattara a biya. Wannan a tasha ta Abagwani ƙarƙashin jagorancin Asaidi Khalifa Ibrahim, Khalifan Abagwani, Allah ka ba shi lafiya, da ma'aikatan tashar da ahali da iyalai da almajirai da muridai duka. Allah duk mai buƙata ka biya masa bukatarsa, ka biya mana namu gaba ɗaya, alfarmar manzon Allah. Fatiha, salatul fati. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.